Hukumar Bayar da Agajin Gaggawa ta Jihar Benue ta bayyana cewa akwai sansanonin 'yan gudun hijira guda 14 a faɗin ƙananan hukumomi biyar a jihar. James Lopo, sakataren zartaswa na SEMA ɗin ne ya bayyana cewa sansanonin suna cikin ƙananan hukumomin Makurdi, Guma, West, Logo da kuma Agatu. Ya ce gwamnati mai ci ta gano tare da gyara waɗannan cibiyoyi, inda ta ƙara adadi daga shida zuwa 14. Lopo ya bayyana shirin don ƙara faɗaɗa sansanonin da niyyar ƙaddamar da wasu cibiyoyi uku a shekara mai zuwa domin magance ƙaruwar buƙatar agajin jin ƙai. Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC ta yi Allah wadai da Bankin Duniya biyo bayan wani ƙuduri na gwamnatin tarayya da ta dakatar da biyan tallafin man fetur tare da ƙara kuɗin da ake siyar da shi zuwa 750 a kowace lita. A cikin wata sanarwa da ƙungiyar NLC ɗin ta fitar, ta bayyana rashin jin daɗinta, inda ta zargi Bankin Duniya da kawo cikas da manufofin yaƙi da talauci wanda yake janyo taɓarɓarewar al'umma da dama. Ƙungiyar ta caccaki babban masanin tattalin arzikin Bankin Duniya a Najeriya, Alex Sienaert, saboda goyon bayan shawarar da ta janyo cece-kuce a yayin da yake gabatar da jawabi a Abuja. Ƙungiyar ta NLC ɗin ta ce ba za ta amince da duk wani ƙarin farashin man fetur zuwa Naira 750 a kowace lita ba. Ƙididdigar farashin kayayyakin masarufi a Najeriya wanda aka yi ya nuna cewa farashin ya ƙaru zuwa 28.2 daga kashi 27.33 a watan da ta gabata, a cewar Hukumar Ƙididdiga ta Ƙasa. Wannan shi ne karo na 11 a jerin kowane wata a cikin hauhawar farashin kayayyaki a ƙasar nan na wannan shekarar. Wannan ba shi ne karo na farko da Najeriya ke fuskantar hauhawar farashin kayayyaki ba da kashi 28.2, amma kuma rabon da aka samu hakan ya tuna da watan Agusta shekara ta 2005. Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Yammacin Afirka wato ECOWAS ta dakatar da Jamhuriyar Nijar a hukumance har sai an dawo da tsarin mulkin ƙasar. Ta bayyana haka ne a wata sanarwa da ta fitar a ranar Alhamis. Dakatarwar ta biyo bayan hamɓarar da sojoji da aka yi a watan Yuni ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahmani Tchiani, shugaban dakarun tsaron fadar shugaban ƙasar, yana mai cewa mummunan shugabanci da kuma taɓarɓarewar tsaro shine a matsayin dalilin hamɓarar da shugaba Muhammad Bazoum. Sai dai kuma ECOWAS ɗin ta sanya takunkumin kasuwanci tare da yin barazanar amfani da ƙarfin soja, amma kuma ƙoƙarin maido da tsarin mulki a ƙasar yana fuskantar ƙalubale. Wani kansila a wani ƙauyen Ukraine ya tayar da gurneti a yayin wani taro wanda ya raunata mutane 26, a cewar 'yan sandan ƙasar. Lamarin ya faru ne a hedkwatan ƙauyen Kereskai da ke yankin Zakarpattia. Wani faifan bidiyo da 'yan sandan suka fitar ya nuna an kama mutumin ne sanye da baƙaƙen kaya yana shiga taron majalisar a yayin wata zazzafar muhawara. Ya fitar da gurneti uku daga aljihunsa sannan ya jefar da su a ƙasa, lamarin da ya haifar da fashe-fashe a cikin gurin.